Inuwa zai lashe zaɓe, Dan Maje, Dan Maje, ya Allah, amin.
Lallai Dan Majen Gombe.
Ni mai magana suna na Umar Suleiman daga nan General Hospital Kaltungo, wadda kuma ni ne in charge na Public Health Department. Kuma ina da abun nan na chairman na wannan internal committee na wannan renovation da aka yi a nan asibiti din, wadda tun farko zuwan da muka ji cewa gwamna ya ce za a gyara mana asibiti, muka aka setting committee din, aka bani chairmanship na kula da abubuwa da damuwoyinmu na cikin waɗannan abin da ya kama daga ward zuwa quarters da offices na cikin asibitin nan. So gaskiya alhamdulillah, abun ya zo mana a daidai lokacin da mu tukunna ma da ba mu yi tsammanin ma gyaran zai kawo har wannan har yadda muke tsammanin ba, don a shekarun baya can zamanin gwamna Danjuma Goje, zamanin gwamna Danjuma Goje an yi mana renovation din, amma an yi shi aka ce mana za a yi mana phase 1 and 2. So da aka zo daga phase 1 din shi kenan, phase 2 din sai bai samu ba har Allah ya kawo abun nan. So a gaskiya zuwan gwamna Inuwa Muhammadu Inuwa Yahaya a wannan karni ya zo mana daidai a lokacin da kusan da in bai zo ba, ba mu san ya za mu karasa da lamarin abu nan din ba, don kafin a zo a fara renovation ɗin nan, kaman hostel, kaman ward, wasu ward din sun riga sun lalace, yadda in misali da damuna ne ruwa yakan iya shigowa cikin abu na ta wundoji da su abun nan kofofi. Wani lokaci dole in ana abu na hadiri ya taso sai kun kau da gadajen ku kawo su ta gefen da kuke ga kamar ruwa ba zai taba patient ba, ba zai abun nan nesa ba. To ana nan cikin wannan sai gashi Allah ya kawo mana gwamnatin da ta kula da harkan da ya shafi lafiyan, ba ma na lafiyan jama'an ba, da lafiyan su ma'aikatan wurin, don a kullum shi ma'aikacin lafiyan tukunna in aka fara kulawa da shi, to wanda za a masa jinya zai samu kulawa na musamman. So can cikin quarters ɗin nan, lokacin quarters din kusan mafi yawan jama'a sun bar cikin quarters din, sai dai waɗanda za ka samu baƙi ne wanda ba inda za su shiga ko kuma wanda za su abu na, to sai su zo su managing haka. Kuma in kana cikin aiki, in hadiri ya taso, dole ka bar aiki ka koma ka je ka tattara yan kwamatsenka inda ka dai za ka kwanta, ka kau da katifunka, ka sassaka wasu ko bokatai ko abu na inda yake yiwu, don wannan gini ya jima. Ina ga ginin nan tun early late 80s aka yi shi, sorry, late 70s aka yi su, kuma asbestos ne, kuma ka san dama asbestos yana da lifespan nashi. So kusan tun ana iya hawa a dan lillike da siminti abu nan har ya zo ko da yaro ƙarami ne ba zai iya hawa ba, don yana hawa zai tsage, zai abu nan. Gaskiya an dan sha fama a wannan wurin. To zuwan wannan abu ne, zuwan gwamnan nan ya zo ya share mana hawaye ta wannan abu, wannan ɓangare, wadda ma'aikaci dai a yanzu yana cikin gida yadda ka san gidan da zai shiga ko da Abuja ne, wannan gidan iyaka kyau. Gyare-gyaren da aka mana a nan, kaga kamar yanzu mu ɗauka daga ward tukuna, ɓangaren marasa lafiya, in ka kula an musu an fente shi, an canza kofofi da wundoji, yadda da iska ko ta yaya zai iya shiga. Yanzu kaga wajeje sun kammala, ba tunanin inda iska zai shiga ko wata kura ko abun nan. Windoji sun gyaru, an gyara floor, abun kama daga floor har ceiling, rufin, ba abun da ba a gyara ba. So wannan ba ma shayin komi, ko da ruwa zai zo ko kuma ko duk iskan da za a yi na bazara ko abu nan ba zai shafi ba, wani alakan ba, wani damuwa dai da wadda yake cikin ward ɗin nan zai samu. Sannan kuma ɓangaren mun samu ƙarin wasu gine-gine a ciki. Kaga kamar da TBL namu dan ƙaramin ɗaki ne hakan na wanda aka abu nan shi, yanzu an zo an faɗaɗa shi, an gina shi, an masa lab a ciki, wadda dama in ideal situation ya kamata akwai laboratory.
Na TBL din. So yanzu an gina mana shi a cikin ɗakin majinyaci, in ya zo a wajen za a gama masa komi ya fita ya tafi. Sannan lab din mu dama da muke abu nan ma shekaru aru aru da suka ƙone, da ya ƙone, domin koma wani ɗaki ne can wadda tsofan gini ne tun zamanin missionaries, ginin laka ne ma, amma dai aka ɗan fete shi. To amma yanzu an gina mana lab sabo, standard, wanda zai tafi daidai da zamani da ake ciki. Sai daɗin daɗawa, babban aikin da aka mana yanzu na wannan GOPD da accident and emergency, inda za a ga likita zai ga marasa lafiya da kuma wanda suka zo da jinya na gaggawa duk. Wannan shine bene nan da aka gina mana shi, wanda zai contain din komi da komi a ciki. A ciki akwai site lab, akwai pharmacy a wurin, akwai kuma wajen ganin likita, akwai duk abubuwan da dai majinyaci ya zo a wannan gefen zai yi shi ya gama, sai in ya kama za a kwantar da shi ne sannan a ɗauko shi a kawo shi ward. So kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne, wadda a ciki kuma dama can an ce mana cikin project din yanzu akwai hanya da za a mana kwalta wanda zai abun nan. To waɗannan abubuwa su ne muhimmi. Yanzu kaga ruwa ma an ƙara mana ruwa, an tone mana borehole, don an gwada a nan duk ba a samu ruwan ba, sai da muka koma makwabtanmu nan cikin makaranta, inda dama ainihin borehole ɗinmu yake kenan. An ƙara tona mana borehole a ciki, an sa mana overhead tanks a ciki, akwai kuma surface tank a cikin a ƙasansa, wadda duk in na ƙasan ya cika za a haura da shi sama, sannan kowa zai samu ruwa a nan. To in dai akwai wuta, to muna da ruwa, ba mu samun matsalar ruwa. To wannan wuri dama kuma kamar yadda aka sani, shi asibiti ruwa yana da muhimmanci sosai. Wuri ne wadda dole ne yana buƙatar ruwa. Duk abun da ya ɗan zuba za a wanke shi. Shi kansa mara lafiya yana buƙatar ruwa, proceedings da za ku yi yana buƙatar ruwa. To ruwa yana da muhimmanci sosai. To fatanmu dai, babban fatanmu dai shine shi tukunna wa shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, muna masa fatan alheri, muna fatan kuma duk abun da ya sa a gaba Allah ya taimake shi a kai. Ganin abun da alherin da yake tattare da shi, shi yasa kullum ba ma jin gazawa wajen yi masa addu'an kariya na musamman, da kuma Allah ya taimake shi, Allah ya kara mishi buɗi da basira na tunanin irin waɗannan ayyukan taimako, wadda ba sai an kai kuka ba za a zo a yi muku shi. To a gaskiya wannan ba abun da za mu ce masa, sai dai kawai ba don mu a ce shi harka irin na gwamnati ko me an yi shi da tsari ne, akwai zango-zango ba. To muna fatan dai zango na biyun nan in Allah da mu yanzu wannan gwamnati bashi take bin mu, don ba mu nema mata tun ba mu nema ko za a ce da mun nema din, amma ba mu yi tsammanin aikin da za a mana har ya kai wannan wurin ba. To a gaskiya ana bin mu bashi ne, wadda kuma dole mu ne mu saka wa wannan gwamnati, kuma mu mata addu'a na ƙwarai da kan harkoki na ci gaba, kuma Allah ya kara masa basira na ganin damuwoyin mu ya warware mana su.